Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Ibrahim Traore ya kai ziyara ga fursunonin da ke gidan yarin Baporo a lardin Sangeu. Traore ya ƙarfafa fursunonin gwiwa kan aikin da suke a wata gona mai faɗin hekta 40, yana mai jaddada buƙatar mutunta waɗanda ke kulle a gidajen yari saboda su ma mutane ne. An gabatar da sauye-sauye a tsarin gidajen yari ƙarƙashin gwamnatin shugaba Traore, inda ya tabbatar cewa suna koyar sana'o'in hannu domin dogaro da kansu bayan sun koma cikin al'umma. Muryar Nijar, yayin wata zantawa da tashar talabijin ɗin ƙasar, ministan cikin gida Janar Tumba ya ba ne kyakkyawar fata na ganin hukumomin ƙasar sun shiga tattaunawa da masu ɗauke da makamai, wanda a cewarsa zai taimaka da cimma zaman lafiya mai ɗorewa a Nijar. Itinikar Alhassan, tsohon ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar Nijar, ya yaba da wannan shawara daga hukumomin ƙasar.
Kowa ya yi farin cikin jin wannan magana ta hito daga bakin ministan cikin gida. Banda wannan wanga zancen tattauna, in kuna tunani shekaru da suka wuce, zamanin Mahamadou Issoufou da zamanin Muhammad Bazoum da shi da kanshi zamanin General Tchiani, na ba da wannan shawarwaru na waɗanga duka 'yan ƙasa ne. To ɗan ta'adda ɗan ƙasa ne, wanga waɗanda suka yi tawaye 'yan ƙasa ne, su sojoji da ake yaƙi da su 'yan ƙasa ne. Kuma 'yan ƙasan Nijar ne ke shan wahala talak. Kenan kiran da za mu yi nan shine su waɗancan 'yan bindiga su saddako su maido hankalinsu, 'yan ta'adda su maido hankalinsu, su sojawan da kansu waɗanda ke ikon ƙasan nan su maido hankalinsu.
Itinikar Alhassan daga Jamhuriyar Nijar. Cin Tanzania ta ce sama da mutane 500 ne suka mutu a tarzomar ta barke yayin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar bara, sabanin alƙalman ƙungiyoyi da 'yan adawa da ke tabbatar da mutuwar sama da masu zanga-zangar 1,000. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwamitin da gwamnatin Tanzania ta naɗa domin gudanar da bincike kan tarzomar da aka samu ranar zaɓe ta bayyana haka cikin rahoto da ta fitar ranar Laraba, inda ya ce alkaluma da aka tattara sun nuna an samu asarar rayukan akalla mutane 518, yayin da mutane 2,390 suka jikkata, ciki har da 'yan sanda 120. Yayin da yake ƙarin haske kan rahoton, shugaban kwamitin Muhammad Shande Othman ya yi watsi da rahotanni da ke cewa adadin ya zarce haka, da kuma batun gano manyan kaburbura ko ɓoye gawarwaki a ɗakunan adana su da ke asibitin Dar es Salaam a matsayin shashi faɗi. 'Yan adawa da ƙungiyoyin addini a ƙasar dai sun zargi jami'an tsaro da kashe dubban mutane, yayin da alƙaluman jami'an diflomasiyya da na ƙasashen yamma suka yi kiyasin mutuwar mutane aƙalla 1,000 zuwa 2,000.
Tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall, kuma ɗan takara ɗaya tilo daga Afirka cikin waɗanda ke neman kujerar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya tsallake muhawara wadda majalisar ta gudanar a jiya Laraba don jin irin manufofin da kowannen su ke da shi. Macky Sall shi kaɗai ne ɗan takarar da bai taɓa riƙe wani mukami a cikin majalisar ba, kuma wanda ƙasarsa bata aike da takardar nuna goyon baya a gare shi ba, domin ƙasar Burundi ce ta aike da sunan shi a matsayin wanda take sanya mai gurbin Antonio Guterres. Sall ya kwashe tsawon awanni 3 yana jawabi ga majalisar don samarwa duniya, wato don sanarwa duniya irin manufofin da yake da su da suka ƙunshi gyara tsarin mulki a duniya don kawar da danniya da babakere tare da bunƙasa tattalin arziki.